Duk wanda aka yayatawa aka sanar musu da taro an ce za a fara muhadara ƙarfe 7, amma sai 8 sauran wani abu. Ni bako ne a Kano, kuma har yanzu ba kauye. Kano tana mun wahala. Inda na je na sauka a hotel ɗina, ban san yadda zan yi in zo nan ba. Kuma Allah ya sa ba a samu wanda suka je suka jawo wani suka kawo ni ba sai daga baya. So da haka ina ba da uzuri na jinkirin da aka samu da saba lokaci da aka yi, da fatan yan uwa duk gaba ɗaya za su yafe. Ga dalilin da ya haifar da wannan, ina roƙon yafiya a wurin jama'a.
La ƙara lafiya. La ƙara lafiya.
Alhamdulillah, an ce za a tashi ƙarfe 9 duka, kuma a cikin ɗan lokutan da zan yi bayani a kamar a jawabi ne na mutane guda uku, malamai biyu da ni. Malamai guda biyu za su yi a ta'aliki, ni kuma zan yi jagwalgwalona. So da haka kenan yanzu abin da ya rage mana yan mintoci ne. A cikin ɗan abin da ya rage, maudu'in da aka ba mu za mu tattauna shi a gurguje, cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su tafi ba. Lallai ba za su tafi ba. Kuma albishir na farko shine, da Allah da duk duniya gaba ɗaya, kowane mutum da Allah ya halitta sai su haɗu su ce sun yi mitin kuma sun fidda matsa ɗaya, shine kawai daga yanzu ba su yarda cewa Allah Allah ba ne, shikenan sai tashi daga Allah.
Ina? Ha. Wane mutum?
To da duk duniya gaba ɗaya za su haɗu su ce mun yi mitin ko mun fidda matsaya ɗaya, Annabi Muhammadu nan fa ba annabi ba ne, shikenan sai zama ba annabi ba.
Ina?
Duk wannan maratib da darajojin shi a wurin Allah su ba haka ba. To wallahi kamar yadda in duk duniya za su haɗu su ce Allah ba Allah ba ne, sun yi aikin banza, Allah Allah ne. In duk duniya za su haɗu su ce manzo Allah ba manzo Allah ba ne, sun yi aikin banza, wallahi manzo Allah manzo Allah ne.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kamar haka ne in duk duniya za su haɗu su ce ba su yarda da sahabban nan ba, sun yi aikin banza.
Abu aiki waje.
Sahabban manzo Allah. To da Allah wai wane ne ake neman yarda shi gaba ɗaya?
Radiyallahu ta'ala.
Kuma wane ne mai shaida na ƙarshe? Wane ne wanda in ya maka tambarin inganta ka inganta har abada, in ya maka tambarin lalacewa ka lalace har abada?
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya faɗa, manzan Allah ya isa. Jama'a, duk abin nan da ake ta yi, wane ya ce sahabi kaza kaza, wane ya ce sahabi kaza kaza, wane ni ne Allah, ni ne mai tambarin ƙarshe ko? To laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka tahta shajarati. Ni dai Allah da na yi su, ko duk abin da suke danni suke yi, to ni duk abin da suke na yarda da su a haka. Dan bakin ciki sai ka je ka diba me zaka iya yi.
Allah.
Ƙara lafiya.
Kai ma in a ciki akwai wani sahabi da ka halitta sai ka ce to ni kuma wannan tun da ni na halicce shi ban yarda da shi ba. Amma in dai Allah ne ya halitta kuma Allah ne ake neman yarda shi, to ya yarda da su.
Alhamdulillah.
Laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati. Anan wani ya ta tunanin banza, ai kaza daga cikinsu akwai wane ya yi tunani kaza, wane yana da zuciya tunanin shi kaza ne. Duk da wannan je ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa'alima ma fi qulubihim. Abin nan da ke cikin zuciyarsu kai ka sani ko Allah?
Allah.
To duk da abin da ke cikin zuciyar nasu ya san abin da ke cikin zuciyarsu kuma ya yarda da su a haka. So da haka wanda ya samu yardan Allah, da Allah kuma ta wace ce abin nema kuma abin guda ɗaya ne. Idan ni misali na samu yarda Allah, Allah ya tabbatar ya yarda da ni, to tsakanina da mutane abu ɗaya ne, ko su yarda da ni su ma su rabauta, ko su yi rigima da ni su tsiyata.
Ƙarshen zance.
Domin Allah ya yarda da wani mutumin kirki ne, sai ka ce ba mutumin kirki ba ne, kana so ka ce Allah ilimin naka a nan ne ya takaita. Dan ni da na yi bincike na gano abin da ban gano ba. Allah wannan nan da kai da shi wallahi mugu ne, wato yanzu da Allah ya tsarkake kai kuma ka muna na kuma so kake duk halittar Allah su bar wancan tsarkake wata Allah su taho wannan batancin naka. Abu ne da zai yi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamata ya yi fara da tarihin waye sahabi. Akwai ta'arifa da yawa da Bisa ta'arifin da Imam Bukhari ne, abinda mutane suke ta wasu mutu. Zan yi iya ƙoƙari yau insha Allah in takaita lacca ta yadda ka san ɗan Kala Kato. Abinda nake nufi, zan guji yin hujja da hadisi a yau. Zan yi da abinda babu da ifi a ciki, shine ayan Qur'ani. Saboda in ka kawo hadisi yanzu ana roƙon mabiya, sai a ce wai a bisa sharɗin manzo Allah. Yaushe yi sharɗin kai?
La ilaha illallah.
In yayi sharɗin kashafi aka maka, ya ce maka to kai ga ta malam, yanzu sharaɗin nan na an san hadisi na wani shi ne kaza. In dai ba haɗuwa kuka yi da shi ya gaya maka, to wasu ne suka rubo maka har sharaɗin ya zo wajen ka cewa annabi yana da wani sharaɗi na an san hadisi, wasu ne suka rubo maka. Saboda haka a ta'arifin sahabi shine mallakiyar nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa huwa mu'minun wa mata ala islam wa in takhallalat ar-ridda. Wasu sun kara da wani, kuma shine abin da ya fi rinjaye a wurin malamai mafi yawa, wanda ya haɗu da Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma yana halin mumini a lokacin da ya haɗu da manzon, ya yi imani da annabi, kuma ya mutu yana musulmi. Kaji wani dukka na tarihin da malamai suka yi, wanda ya haɗu da Annabi Muhammadu, ba su ce wanda ya ga Annabi Muhammadu. Don me? Saboda a shigar maka da wanda ya gan shi yana makaho, kamar Abdullahi bin Ummi Maktumi. Da sun ce wanda ya ga Annabi Muhammadu, to da sai a yi ta musayar ra'ayi, menene matsayin Abdullahi bin Ummi Maktumi? To ai ya haɗu da Annabi Muhammadu ba, to sai ka ce haɗuwar ba maganar gani ba ne ko rashin gani, haɗuwar. Sannan wannan tarihin ya shigar da wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko da a halin yarinta ko da jinjirtaka. Wannan ta sanya malamai suka tana kan to misali Muhammadu bin Abi Bakr radiyallahu anhu ma sahabin manzan Allah ne, ko da yake lokacin wafatin manzan Allah bai wuce wata 3 da kwana 10 ba ko wani abu makamancin haka, dan an haife shi lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi hajjatul wada. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya tafi hajjatul wada a cikin watan Zulqa'ida aka haifi sai da Asma bintu Umais ko ta haifi shi sai na Muhammad. Yana cikin sahabbai, tare da cewa lokacin da manzo Allah ya wafati watan shi 3. Sannan suka ce wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu manzo Allah yana mumini, sai kuma ya mutu yana musulmi. Sai wani ya ce kaji an yi da baya da baya, yana mumini kuma ya mutu yana musulmi. To daman idan an ce musulunci shine babbar da'ira, imani, ihsani duka wurin yada zango ne a cikin shi. Allah tun da yake addini bai taɓa yin addinin da ba musulunci ba. Inna dina inda Allah islam. Shi yasa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min khasirin. Annabawa gaba ɗaya sun yi kira zuwa ga musulunci. Aka ce ko da ridda ta ratsa irin haka, akwai al-Ash'as ibn Qais wanda ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin manzan Allah ya yi ridda a zamanin Sayyidina Abubakar, kuma ya kuma sake dawowa musulunci. Suka ce to shi ma yana nan a sahabi. Sannan mallakiyar nabiya sallallahu alaihi wasallam ta shigar da duk mutumin da ko so ɗaya ya ga Annabi Muhammadu. Shi yasa aka ce hatta waɗanda ya haɗu da su a hajjatul wada'i, ran nan suka zo, ran nan suka haɗu da manzon Allah, bayan nan da aka rabu ba ƙara haɗuwa ba, su ma sahabbai ne. Ba a sharɗanta cewa sai ka ruwaito ko hadisi ɗaya ba Sannan ka zama sahabi. Ko da yake an samu kaɗan daga cikin malamai da suka sharɗanta wannan sharɗin, amma da yawa jumhur sun tafi akan cewa ba wannan sharɗin. Ɗaya ne. Na biyu, ba a sharɗanta cewa sai ka zauna da Annabi alaihi salatu wasalam ka daɗe tare da shi ba, shi ma ba sharaɗi ba ne ko so ɗaya. So da haka a nan ina mai taɓa na Anas yana cewa da ake cewa yawa Annabi hidima, shi ya faɗa a Khaibara kawai ya taɓa cewa ya ga manzo Allah, ba haka wani yake faɗa ba? Yana ce a Khaibara kawai yake cewa ya taɓa ganin manzo Allah, gashi yana faɗa da bakin shi, ya dai gan shi a Khaibara ko ya zama sahabi. To duk abin da kai mar sahabi kawa. So da in ka ce baka zagin sahabi amma ka zagi Anas radiyallahu anhu, to ka zagi sahabi. Ba wani sharɗi, ba dole ba ne kaddara taslimul jadli ko cewa bai ma Annabi hidima ba, kaddara mu je haka ne. Amma ka ce ai da bakinka ya ce ya faɗa, ka ce ya ce sun haɗu a Haibara ko, to wannan haɗuwar ta mai da shi sahabi. To duk abin da ka yi markar ka ƙara cewa wannan sahabi. A so da haka wannan dai a taƙaice shine ta'arifin sahabi, wanda a cikin wannan ta'arifin akwai ababe da yawa da za a fa'idanci da su, ba dan da tsawaita takaitar lokaci ba, wanda in muka duba za mu fa'idanci da abubuwa da yawa a cikin wannan tarihi din. Alhamdulillah, Wannan sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mu'assasa.
Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani ya faɗi ayoyi da yawa waɗanda suka zo a yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan ayoyi sun isar mana cikin dukkan wani bayani da zai nuna matsayi na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mazmunin ayoyin nan gabaki ɗaya Allah ya yarda da dukkan wannan sahabban. Kuma aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ba mutum ɗaya da ya taɓa cewa sahabbai masumai ne, ko akwai? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba masumai ba. Saboda haka kar ka yi mamaki idan an riko wani abu wanda zai nuna wani kuskure daga ba'arin wasu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dukkan mu dai muna da masaniyar Abdullahi Himar, ko sahabban manzan Allah wanda aka yi masa haddi na ya sha giya, ko wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutum ya sha giya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a yi masa hukunci. Wasu sahabbai suna faɗa masa maganganu marasa kyau. Abinda manzo Allah ya ce, a'a, ku ƙyale mutumin nan, wannan yana son Allah, yana son manzo Allah. Wato mahallin shahid din, an samu sahabi ne amma ya sha giya misali ko? Akwai al-ghamidiyya wanda har an tsaida mata haddin zina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai sahabin manzon Allah da Annabi ya tura zuwa ga wasu da zai anso zakka, ya je ya zo da wani labari wanda har Qur'ani ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo suna ta kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarfi, suna kiran shi yana cikin gida. Qur'ani ke ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Duk wannan me yake son nuna mana? Yana son nuna mana cewa ba mutum ɗaya fa da yake da itikadin cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'asumai ne, ba ma'asumai ba. Ba wanda yake da wannan itikadin, sai ne abu ɗaya. Duk abin da suka yi, kaddara zunubi ko laifi ko kuskure ko ba suka ba, to wanda suka wanya ce ya yi.
Magana ta ƙare.
Na ɗaya kenan. Na biyu, sabon manzon Allah ba masumai ba ne. Mu masumai ne?
Na.
Kenan muna zunubi.
Akwai mutum ɗaya a cikinmu da yake zunubi baya kwaɗayin gafara Allah? A cikin akwai? Kana ganin zai yuyu Allah ya tanadi gafara ya ajiye don mu? Amma sahabban manzo Allah tunda sun zauna da annabi su ba za su gafara ba, kaddara sun yi laifi. Sun yi laifi, wannan kai idan ka na gano laifi ne, na binciken laifi ne. Ko yaushe za ka ƙetare riwaya ingantacciya 1000, ka kuma ce za ka rushe wannan dubun saboda ɗaya da ka samu wai a wurinka laifi ne, saboda kai idan ganin laifi kawai gare ka. To kaddara ka gano laifin, an sallama maka laifi ne, amma kai ko yaushe in ka yi laifi kana ce Allah ya gafarta ba, kuma kana fatan zai gafarta maka.
Wayoyin nan lura a safa.
Su kuma ba zai gafarta musu ba dan me? Saboda su sahabban annabi. Dan Allah, wani irin rashin adalci ne, wani kuma irin rashin tunani ne. Wannan da'irar ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma musulmi, duk mutumin da kaga yana hankoran kare wannan da'irar ta sahabbai, akwai abin da yake kallo. Wato duk abin da yake da tsada idan aka aje shi, za a kawo masa security su zagaye shi. In tsadar tashi ta kai bayan sahun farko na security, za a ƙara wasu a baya, za a ta ƙarawa gwargwadon tsada. Ba wanda ya zai iso wannan gwal ɗin sai ya keta waɗannan matsalar. An fahimta?
Na'am.
Duk lokacin da kaga wani ya rugo da gudu ya nufo waɗannan matsaran, ba su ba ne target da shi, wanda suke tsarewa ne. A shi yasa ni a fahimta ta akwai matsalar da asali yar karama ce wasu mutane suka janyo har abin ya kai wannan matsayin. I'm sorry to say, wallahi zan faɗa, ban san ba ko zai wa wasu daɗi ko ba zai yi ba. Da'irar annabta an yi mata shinge, an mata garkuwa da sahabbai sun zagaye wannan da'irar. Sahabban manzon Allah an yi musu shinge da garkuwa da waliyai salihan bayan Allah. Wasu mutane suka ce sun yi itirafi da kowane matsayi na annabta sun yarda. Sun yi itirafi da kowane matsayi na sahabbai sun yarda, har ma sun shirya za su ba su kariya. Amma shi wannan wali da kake ta faɗawa ya aiko shi. Sai suka shiga cikin mutuncin waɗannan waliyan na Allah, suka yi ta taɓawa. To a ƙarshe da suka keta wannan alhurmar, sai wani ce ai ba ku iya ba, ai ba ne kamata ku tsaya ba, su ma dama aikin wasu ne suke yi. Bayan an gama da waliyan nan, ina ya kamata a je? Dama su suwa suka zagaye? Sahabbai suka zagaye. Sai aka zo aka faɗa wannan da'irar. To abin da ya sa sahabban manzo Allah suka zama al-khatul ahmar, saboda daga su, to kuma wa kake take kuma in ka ƙetare wannan da'irar, ina za ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So daga wajibi dole mu yi ƙoƙari cewa yanzu an zo jan layi, ana ƙetare shi haɗari ne, ana ƙetare shi haɗari ne. Abinda zai taimake mu a mu yi ƙoƙari al'ummar musulmi mu dawo da ganin darajar dukkan wani wanda Allah ya wadata. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a sharifai jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waliyai da sauran dukkan malamai da dukkan masu daraja. Al'ummar musulmi ba za ta taɓa zama yadda take ba sai an girmama wanda Allah ya girmama kowane ne. Amma matuƙar za a riƙa ba da ƙofa kaɗan kaɗan, to shi ne abin yake ta ƙara faɗi har ya kawo zuwa nan. Wanda na tabbata keta al'ummar nan da ake yi ta sahabban manzan Allah, dukkan mun sani an kai taɓa janabin annabi alaihi salatu wasalam. Yanzu a nan garin Kano, wani kalma ne ba a faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta ci ba?
Sunan tace ruwayoyi ko hadisan manzo Allah. Kuma ni abin da ya fi mun ciwo shine duk lokacin da malamin nan zai ce a riwaya kaza akwai dattin da yake son fiddawa, zaka ga shine yasa dattin. Wannan abin ya fi damuna. Misali, ba da misaltawa, amma dole a ɗan koda lokacin da yake fasarta hadisin sai da Sauda, yadda Allah tabbata gare ta, yake ce sai na Umar ya kira ta ya ce, "Mun gano ki." Aka yi faɗa ko? Sai ya faɗa wata kalma. Zan faɗa ni ba sai da Sauda nake nufi ba, kalma ko zan faɗa, ƙatotuwa, ko ba haka faɗa ba? Haka ya faɗa. Wannan kalmar "mun gano ki ƙatotuwa", da Allah ba za ta taɓa kowane musulmi ya ji ba daɗi ba. Da dai ya inganta an sanya wannan kalmar a cikin riwayar, to wannan riwayar ya kamata a tantance ta, amma akwai ta a riwayar? Akwai ta? Sai na Umar ya faɗa "mun gano ki ƙatotuwa", ya faɗa ƙatotuwar ita ce ta tada kowa hankali, kuma shi ya sanya ta, ba riwayar ta kawo ta. Zai ce maka ai sun faɗa a farkon hadisin sun ce mace ce mai babban jiki, haka zai faɗa ko? Sai mu ce ashe lokacin da marigayi ƙara rawi yake faɗin baban shi, ba na son taɓa al'ummar baban shi ko kaɗan, yana sa misali ne kaɗai, misali kaɗai, dan baban shi bai wannan abu ba. Kuma yau in ka ce za ka tsine ma wannan mutumin, da littafin baban shi kaɗai zai tsino, da maganganun baban shi kaɗai zai tsino, da maganganun baban shi kaɗai in fudda shi za ka yi daga musulunci, za ka fudda shi. Duk abin da kake so ka mai, ka ajiye littafin kowane shehin malami, ka ɗauko na baban shi kawai, ya isa ka mai duk abin da kake sani ba. Saboda haka ina girmama baban shi ƙwarai, amma ya haƙuri. Misali, lokacin da ƙala rawi yake faɗin shi yana cewa nan ɗan kurkushin, almajiran shi ba sa jin ciwo, amma ba ɗan kurkushin ba ne? Misali ne nake yi, ba ɗan kurkushin ba ne? Amma sai ce wannan ɗan kurkushin ba ta musu ciwo ba. Wato ana so ko da za a faɗa a ce shehu malam wani ɗan kurkushi na magana ce ɗan kurkushi, in an faɗa za ta ciwo, ƙaddara.
Malam ba kuskure.
To sai da Sauda radiyallahu anha, kaddara eh haka nan ne an faɗa a farkon hadisin mace ce mai jiki, amma dai sai na Umar bai faɗi wannan ba. Saboda shi ne ce ƙatotuwa, sai ce yana so ya tsarkake wannan hadisin. An fahimta? Ƙatotuwar ta mai ciwo ko mu ma bata mana ba? To ya sata?
Shi yasa.
Akwai ta riwayar?
Na.
To dukkan ruwayoyin da za ka bi ka iske an faɗi wata kalma wadda ta tada hankalin al'ummar musulmi, za ka ga babu ita riwayar. Shi ya saka ta, shi ya saka ta. Amrun basit jiddan, ba wani abu da fa za a ɗauke shi a kai shi wata duniya nesa. To idan haka ne, me ya kai shi nasabta wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk abubuwan da ya nasabta wanda ba na buƙatar sai na maimaita dan ba sa ruwa, ko ɗaya ba zan iya faɗa ba. Amma me ya kai shi mu kula wata karama sahabban manzon Allah? Me ya kai shi nasabta wa manzon Allah wannan ƙoƙarin martaba sahabbai? So martaba sahabban nan na manzon Allah dan fara take da Annabi Muhammad, ba za ka iya taba ta ba sai ka taba Annabi Muhammad.
Allah ya isa. Amin.
In an zo gaban shi ana karatu, yana nuna na gaban nan nashi, yana musu kowace irin shaida mai kyau, ya yarda mutane kirki ne. Yana da wani matsayi ne a wurin Allah kila wanda ya nuna Annabi Muhammad, shi za a zaba mai sahabbai na ƙwarai, amma Annabi Muhammadu a shi ina, duk yan wuta za a zaba masa zama yan convoy din shi.
Allahu akbar.
Haka yake son faɗa. Waɗanda suka zo katama na kusa da na nesa, muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi wajen jihadi, Allah ya musu kaza, su ya musu kaza, amma sahabban manzon Allah kada ya musu. E shi yana da al'ummar da in kai tare da shi kawai ka tsira, amma Annabi Muhammadu ko kusa. Kuma billahi azimi, na rantse maka da Allah, shi wannan mutumin a cikin na gaban shi da yan yawon kataman wannan akwai mazinata ba iyaka, akwai barayi, akwai yan shaye-shaye, akwai yan daba,
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
Ko babu? Ka san wani abu? Dukansu ya kalle su, ya faɗa ya ce raditu ankum. Ridan nasu kuɗa ba da kuma alama kana alaikum wala ubali. Da abin da kuka je kuka yi na yadda da ku. Muminan ƙwarai ne, ku ne masu taimako addini. Da shi duk ya yarda su, duk da wannan kwamatalar ya yi magana kowaye ya yarda da kowaye, su tsarkakakku ne, amma shi sa kuma shaya. Kamar yadda na faɗa da sauran duk waɗannan dangogin ayyukan munana akwai, ma duk da haka tun da sun zo jirgin shi, shi nashi jirgin wanda baya asali, wanda da ya shiga ya tsira, to sun tsira. Amma jirgin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina magana da harshe ne ba. Eh, jirgin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai matsala, in ka hau ma ka kama kafar wala. Abin da yake son faɗa kenan. Kamar yadda na faɗa tun farko, ayoyin Alƙur'ani da yawa waɗanda suke magana akan matsayi da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin in je nan, ina son in faɗi cewa irin yadda yake ɗaukar wasu hadisai, ka kaddara bai ƙara musu komai ba cikin abubuwan da yake kaddarawa, sai ya ce gashi a riwaya na gani sahabi wani da kanshi ya faɗa ya ce kaza. A kawo kujera ga
Misali,
zauna da Allah. Kamar yadda yake faɗa yana cewa Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu gashi da kanshi yana faɗa na cewa ba fa dukkanin abin da muke faɗa muku ne muka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi zai yi ran Asabar.
Na taɓa jin yayi wannan magana.
Shi ne na ƙarshe a Gwammaja ne.
Na taɓa jin yayi wannan magana. Yace Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa ba fa dukkan abin da muka ji daga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam muke faɗa muku.
Ɗan rige wannan.
Sai yayi hujja da wannan maganar ta Sayyidina Abu Huraira cewa abin da nake ta gaya muku nan kullum fa suna yi wa annabi, suna faɗawa maganan abin da annabi bai faɗa ba sai annabi ya faɗa. Ai haka yake faɗa ko? Wato cikin hujjojin shi da ya dogara da su na cewa wal iyazu billah sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna yi wa annabi ƙarya, wal iyazu billah. Amma wannan maganar ta Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu a fili take. Ba dukkan abin da muke faɗa muku ne muka ji daga manzon Allah ba. Shi yanzu da ya je ya tara mutane, duk kalmomin da yake faɗa su ne abin da yake daga manzon Allah shi mai magana, ko duk abin da yake faɗa iyakar hadisan kenan, baya ƙara ko kalma ɗaya da sharhi ko wani ƙarin bayani nashi. Akwai malami guda ɗaya da zai zo ya zauna ce zai karantar da al'umma Bukhari, amma har ya ƙare bai yi sharhi ya ƙara wani bayani daban ba wajen hadisin don ya ƙara kusanto da fahimtar mutane zuwa ga abin da hadisi yake kira, kamar sharhi kenan. Ai da sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu bai faɗi haka ba, shine ma za a tuhume su. A'a, abin da suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kai da baka ji ba, labudda za su fahimci wani abu da baka fahimta wasu da cikin bayanan da za su maka, madmunin abin da suke son faɗa maka haka annabi yake nufi, amma lafazan na annabi ne? A'a. To dan zaka ɗau irin wannan, ai Abu Hurairah ya faɗa da bakin shi ya ce ba duk abin da suka ji daga manzon Allah ne suke faɗa ba, saboda haka ga hujja. Akwai wasu ayoyi to a cikin Alƙur'ani masu sarƙaƙiya ƙwarai, waɗanda idan muka kalle su sai mu Ya za ka bayyana waɗannan misali waɗanda suke magana akan annabawa da ke so ba? Wanda matsaya za ka ɗauka akan wannan annabawa? Ƙur'ani ne, inda duk abin da ka gan shi hakan nan za ka riƙe shi a matsayin hujjar da za ka yaɗa ba tare da fahimta ko fasarar da magabata suka fahimci abin suka yi ba. Dan Allah, al'ummar musulmi, sai in zo abubuwan zan yi misali, sai in zo in mare ka. In an zo ana magana sai ce ba ni na mare ka ba, wannan ne ya mare ka. Bi kulli saraha, wannan abu da ne mai sunan shi ƙarya ko?
Na'am.
Insha Allah. Haka ne ƙarya ko? Misalin yana da nauyi, amma ina so mu isa zuwa ga wani abu da cewa kawai ka ɗauki wani nassi ka ce kawai iyakar doron nassin za ka karanta wa al'umma, ka ja baki ka kai shiru, ko kuma ka ce dole wannan nassin ba kowane tawili da za mu yi, ba kowane sharhi, ba komai, haka yadda ya zo haka yake nufi. Akwai matsala. A irin wannan misalin da na yanzu, sai muka ji Alƙur'ani yana ba da labari Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mutanen shi sun fita hoton da suke fita bayan gari, za a tafi, shi yana ɗan jin zazzaɓi, ba zai shiga ba, yana nufin zai musu aika aika ne ko suka tafi. Ya shigo ɗakin gumakansu, shi ne da kan shi ɗauka gatari ya sassa da gumakan, sai ya bar babban, sai ya rataya mar gatari. Haka aka yi da nasa Alƙur'ani, haka aka yi. Da suka dawo aka ce, waye wannan? Ce mun ji inna sami'na fatan yazkuruhum ko yuqalu lahu Ibrahim. Kaga da kansu sun zarge shi. Aka kira shi, kai ne ka aikata wannan, kai wa alloli haka? Me ya ce? Bal fa'alahu kabiruhum hadha. Allah, kabiruhum din ne yayi a lokacin wanda ya nuna nan kabiruhum hadha shi yayi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dala in za a riƙa wa nusus irin wannan fassara.
La ilaha illallah.
Tare da haka sai muka ji, duk da farko na ce ba zan yi istidlali da hadisi ba yau ko, amma duk da haka dai sai ce sai muka ji a hadisin ceto, wancan dogon hadisin da na manzo Allah sallallahu alaihi hadisin ceto da aka zo wurin Annabi Ibrahim, me ya ce sababin abin da zai hana shi yin ceto? Yace na yi magana guda uku ko da wani ma'ana kamar haka. Dan idan ka haɗa wannan ayar ta Qur'ani da wancan hadisin, ya suna Annabi Ibrahim? Kar ku faɗa.
Lara.
Eh, da agogo ne za su faɗa.
Na'am. Ara lafiya.
Wallahi da suke za su faɗa. Yanzu al'ummar musulmi, kun yarda a riƙa wa karatun addini irin wannan fasara gatarin? Kuma wallahi da Allah ya rubuta mana shakawa in muka dogara da wannan ayar da wannan hadisin, har abada ba wanda zai sauke mana Annabi Ibrahim daga wannan matsayin. Ko akwai?
Babu.
Amma haka yake. Annabi Allah ma'asumi mursali ulul azmi min rusuli alaihi salatu wassalam. Amma kuma nasi ne ya zo da wannan karatun haka mai ban tsoro. Matuƙar muka bari ana yi wa sahabban manzan Allah irin wannan ta'addancin da sunan karatu, aka sha lafiya, ko shekara 5 ba za a yi ba sai an dubo irin wannan karatun akan annabawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dan Allah, ka zo ka iske mutum akan gaskiyar shi, kawai sai wani ɗan uwanka ya zo su yi rigima, kawai sai ka zo don goyon bayan ɗan uwanka kawai ka kashe wancan mara haƙƙin.
La ilaha illallah.
Me wannan abu? An yi ta'addanci. Amma Isra'ila. Wa kazabu Musa fa qada alaihi, nan take kawai saboda me? Dan uwan shi ya nemi ɗauki. Ya aka yi, ya aka yi, kawai wannan ba dan uwan shi ba ne, sai ya garza masa mari, sai ya Annabi Musa yi. Kar wanda ya faɗa.
Ƙarar.
Da ya ba ko wajen na san ba. Qur'ani ya faɗa mana Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da suka sauko da shi da Sayyida Hawwa, aka sauko da su ƙasa suka haɗu, ta ɗauki ciki. Da kisoshin shi da malamai suke ba mu kawai mahallin shahidin da nake son zuwa kan shi shine sun yi alƙawari: ya Ubangiji, idan ka ba mu ɗa na gari, da ina ce suna salihan ko da nan min amma falamma atahu ma salihan ja'ala lahu shirkan mimma
فيما آتاه.
Mimma atahuma ja'ala lahu shirkan
فيما آتاه.
Da nasu Bukhari. Amma na taɓa gani wani bawahabi daga Saudiya ya rubuta wani littafi ƙarar cewa sun yi shirka, sai na Adam da sai da Hawa mushrikai ne, wani yasu ya ga wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalli Annabi Adam ya ce fa asa Adamu rabbahu fagawa. Haka Allah ya ba Annabi Adam da nasu Qur'ani. Annabi Adamu da kanshi ya kalli kanshi da shi da matar shi ya ce mu fa rabbana zalamna anfusana, kaban mu azzalimai ne fa. Ya yi kanshi itirafi da zalunci. Shi kenan yadda ya faɗa sai mu ta faɗa.
Na'am.
So irin waɗannan ababen su ne ake jiwa al'ummar musulmi damuwa akan duk mutumin da ya zo ya kalli sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi da waɗanda zai taɓa sai su. Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda na faɗa tun farko dai, ya ce shi kuma dai ya aka yi, shi ya yarda da su, ya yafe musu, ya gafarta musu, kuma sun wani abu. Ayoyi ba iyaka. Har ma wasu ayoyi da suka zo, a misali ayar da ke cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan.
Al-ansar.
To mu kalli wannan aya, as-sabiquna al-awwaluna was-sabiquna al-awwaluna ko min al-muhajirin, su waɗannan sabiquna al-awwaluna na muhajirai da ansar ba kowane irin sharadi, su radiyallahu anhu. Sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, su wannan ba kowane irin sharadi, radiyallahu anhu. Sharadin a ina yake? Na wanda suka zo bayan su, wallazina tabauhum. Su kan wannan ba wallazina tabauhum ba sharadi ba, a da sharadi bi ihsani. Su muhajiruna Allah ya riga ya yafe musu, ya yarda da su. Lansaru Allah ya yarda da su, amma waɗanda suka biyo bayan su sai in sun bi su da kyautatawa, sannan su ma Allah zai yarda su. Ashe izan duk wanda ya zo bayan sahabbai, duk wanda ya zo bayan sahabbai in yana neman yarda Allah, to ya kalli sahabban manzan Allah ya bi su da kyautatawa. Shi sharɗin samun yarda Allah mu da muka zo bayan sahabbai, sharaɗin samun yardar Allah mu bi bayan sahabbai da kyautatawa. Menene ma'anar wallazina tabauhum bi ihsani? Menene ihsanin da ake so mu bayan sahabbai da shi? Wasu za su ce Aiki ƙwarai zai kusa mun bi su da ayyuka kyawawa, amma wane ya wuce an bi shi da kyakkyawa, an yabe shi kenan, an yabe shi kenan. So da haka sharaɗin mu na baya Allah yarda da mu shine mu kyautata wa sahabban manzon Allah. To mu ma sai yarda da mu. Ba mu kyautata wa sahabban manzon Allah ba, sai a koma wata ka'ida ta masu usul fiqh: zala shar'u zala mashru. Sharaɗin Allah ya yarda da mu, mu bi sahabbai da kyautatawa. To ba mu bi su da kyautatawa ba, dan Allah zaka kalli sahabin manzan Allah ka zage shi kuma ka ce ka kyautata mar? Yayi magana ka karyata shi kuma ka ce ka kyautata mar? Ka ce wai shi yake rusa musulunci, ka ji wani rashin kunya dan Allah. Wai da Allah da sahabi ya rusa musulunci mu mun samu?
Na.
In dai sahabi zai rusa musulunci, wallahi mu da mun samu. Kawai shaida ƙaryar mai cewa wannan sahabban sun rusa musulunci, wallahi shaida shi ya yarda ya samu musulunci. Da ya yarda ya samu musulunci, to shi ya tabbatar sahabban ba su rusa musulunci ba. Dan da sun rusa musulunci, ba wanda zai samu, da kansu musulunci ya tsaya. Alqur'ani da ya faɗa Annabi Muhammadu, Muhammadu Rasulullah Allazina ma'ahu Ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athari sujud, zalika masaluhum fi at-taurah wa masaluhum fil injil, wa zalika masaluhum fi at-taurah wa masaluhum fil injil, kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar.
Sallallahu alaihi wasallam. Ashidda.
Sai ce wa adallahu allazina amanu wa amilu salihati minhum Anan akwai wata shubuha da suke jefa wa mutane in sun zo karatu guda biyu a cikin wannan ayar.
Maghfiratan.
Allazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yanzu ruhama'u bainahum, tausayin juna zai haifar da ayaki juna? Ba a samu sahabbai sun yaki juna ba? Waƙatu Siffin ko da waƙatu Jamal ba a yi ba? Ba a yi sahabbai ya ciki. Sai suna sa alamar tambaya don su gigita ka, da ƙarshe sai su ce maka ai ba duk sahabbai yake nufi ba. Sai su kai ga ƙarshen ayar, sai su ce minhum ɗin nan tab'id ce, wasu daga cikin sahabban ake nufi, ba duka ba, wasu daga cikin sahabban. Shi ya sanya Qur'ani bai ce wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati maghfiratan, a'a, sai ce minhum, wasu daga cikin sahabban. To su ne Allah wa wannan alƙawarin gafara da babban ladan nan, ba duka ba. Haka suke faɗa. Dan mi tun kan su zo nan sun gigita hankalinka da ruhama'u bainahum din wannan ba zai taɓa yiwuwa ba suna ruhama'u bainahum sai ya juna. Hankalinka ya bace, ya gigice, ya za ka iya haɗa wannan ayar da abin da ya faru a waƙi? Sai su janyo ka, sai su ce to daman ga ma'anar ba ji sahabbai yake. To amma al'ummar musulmi, wannan minimum din ba yadda suke fasarta ta ba. Malamai sun tafi akan cewa ita wannan minimum ɗin nan li bayanin jinsi. So da haka idan aka fasarta wannan a yadda malamai suka tafi da fasararta, to wannan yana ƙara nuna garantin sahabbai da rashin garantin mu. Allazina amanu wa amilu salihati, ana samu a cikin sahabbai, ana samu a cikin waɗanda ba sahabbai ba, haka ne? To sai ayat ta ce to in dai aka samu allazina amanu wa amilu salihati daga cikin sahabbai, wannan garanti gare su, garanti gare su, Allah ya musu tanadin gafara da lada mai girma daga cikin sahabbai. Amma in ba daga cikin sahabbai ba ne, wannan kan ba za ka samu ba, za ka waƙa garanti ko na makamancin haka. Allazina amanu wa amilus salihati, in dai daga sahabbai ne, in kana minas sahabati, to wannan kam Allah ya mai alƙawarin gafara da lada mai girma. In ya so kuma in ba daga cikin Da wannan garantin akan sama waɗancan, saboda su waɗannan sahabban tuni Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi su tamfi akan su na gafara har abada. Amma mu ba haka bane, muna cikin nema ne har yanzu. Za mu dace, ba za mu dace ba, muna ta fata Allah ya sa mu dace. Amma su Allah ya kalle su, ya ce ya yarda da su. Ko duk abin da ma ke cikin zuciyarsu kar ka tuhuma, ni dai Allah na sa abin da ke cikin zuciyarsu kuma na yarda da su haka. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Kar ka gaya ma Allah komai akan abin da ke cikin zukatansu, ya san da abin da ke cikin zukatan nasu, a hakan ya yarda da su. Saboda haka allazina amanu wa amilus salihati minas sahabati su kama wannan wa'adallahu lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ma'anan ayati. Sai ce to har yanzu me yasa suka yaƙi juna? To wasu daga cikin malamai sun yi maganganu kamar yadda Imam Qurtubi ya faɗa lokacin da yake fassara ayar wa ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sai ce to sahabban manzo Allah sun yaƙi juna tabbas a abin da ya faru ne, wanda aqidar Ahlus sunna wal jama'a suna cewa kawai wal kafu amma shi duk mu yi shiru mu ƙyale kawai. Dalili ko ba komai, a misalin da wani mushaddar radiyallahu ta'ala anhu ke faɗa, yake cewa mutum ne ya shigo gida ya cike da baban shi da baban shi suna faɗa, in ya ɗauko cewa zai buge.
Ina.
Duk wanda ka buga ka shiga matsala.
Gaskiya ne.
Kana ji da wannan uban naka ba, saboda haka bari ka buge uwar, ita ce ba ta da gaskiya, ka shiga matsala. Kuma wallahi ko da ba ta da gaskiya. Saboda haka sai zamana ya ce to tabbas sahabbai sun yi juna, amma tawilin da malamai suke akai shi ne, ko mafitar da ake nema wasu shi ne, sun yi wannan yaƙin ne don su nuna halaccin za a iya yaƙar wata al'umma akan tawili. Jaizi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi al'umma akan kafirci. Su ko wannan sun yi ijtihadi, yan tawaye ne, to ba komai, za a iya yin yaƙar yan tawaye a babin tawili. Sayyidina Ali karramallahu wajahu, duk abin nan da ake ta cewa wai daular Banu Umayya sun yi kaza, sun yi kaza, eh, duk sun yi kaza, duk sun yi, mun kaddara duk sun yi. Amma akwai ɗaya daga cikin Ahlus sunna wal jama'a wanda in ya zo magana akan abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya yake cewa daidai tana wurin Sayyidina Muawiya? Akwai? Babu ko ɗaya. Dukkan mu Ahlus sunna wal jama'a mun tafi akan cewa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu anhu shine ala sawab, amma mun ɗauke shi man ijtahada fa asaba falahu ajran. Sayyidina Muawiya kan baya kan daidai akan wannan misali, amma a babin man ijtahada fa akhta falahu ajrun. Shehu Muhammad Razaki radiyallahu anhu ce falahu ajrun wa ghufran, ya samu lada kuma a gafarta kura. So da haka ashe duk wannan ababen da ake ta faɗa, gashi gashi gashi, sai a zuwa na ce maka ai su Banu Umayya, ai nan ne dai dabdalan gaba ɗaya, har a fara sa maka alamar tambaya akan musuluncin Sayyidina Abu Sufyan da Sayyidina Muawiya da Sayyida Hindu ko ai sun musulunta fatahu Makka ta kaza kaza. To ba Qur'ani yake faɗa mana ba, yana cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl
fatahi wa qatalu.
Ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma Qur'ani ya ce
husna.
Shikenan, an gama. Waye wani tsakanin waɗanda suka wannan kafin fatahu Makkata sun yi imani, sun yi jihadi, sun ciyar da dukiyarsu? A'a, Kana so a ce maka suna daidai da wanda sai bayan fatahu Makkata ya zo ya yi haka? Qur'ani ce ba su zama daidai ba. To ba su zama daidai ba, sai Qur'ani ya ƙyale mu su ce amma ka ji da kyau. Kar ka ji na ce maka ba su zama daidai, dukkan su ba na musu alƙawarin aljanna.
Mm.
To da Allah an shiga aljanna, to ko ba su zama daidai ba ina? Duk suna da aljanna, eh, ba su zama daidai ba ko suna da aljanna. Dan Allah, a cikin mu Ahlus sunna wal jama'a akwai wanda ya taba kawo darajar Sayyidina Abu Sufyan ya hada da Sayyidina Ali ya ce daidai suke? Ko Sayyidina Abu Sufyan ya fi Sayyidina Ali daraja akwai? Ko Sayyidina Muawiya ya fi Sayyidina Ali daraja akwai? Qur'ani ya ce mana ba za su zama ɗaya ba, amma kar fa ka ji su zama ɗaya ba, ko za ka mutu ɗan aljanna ne su. Ba zama ɗaya ba kamar haka ne, amma da dukkan sai aljanna ne. Wa kullum wa'adallahu husna. To ya za ka yi? A'a, ɗauko Qur'ani ka goge mana wa kullum wa'adallahu husna, ka bar la yastawi man anfaqa man nasu minkum man anfaqa min qabli wa qatal, ka bar mana wannan. In ya so ko haka kai sai mun yi ta rigima da kai akan cewa wasu za su shiga wuta, wannan ayar haka take nufi, wasu za su shiga wuta ko wasu ba. A'a, to sai Qur'ani ya zo mana da nassi sarihi, wa kullum
Assalamu alaikum.
Allah ya musu alƙawarin aljanna.
Assalamu alaikum.
Har yanzu nukɗa ta ƙarshe da nake so zan tsaya a kai, gashi ƙarfe 9 da ake magana yayi, a yi mun afuwa. Nukɗa ta ƙarshe da nake so zan tsaya a kan shi ne lokacin a lokacin Wannan nukɗar aka roƙo Allah, insha Allah.
Bari yayi wannan nukuda.
A muhimmiya ƙwarai, dan idan ba a yi ta ba an bar wata 'yar zari'a da wasu za su shiga. Shine idan aka ce ko aka tafi da wannan ta'arifin da kuka yi na sahabbai, sahabban manzan Allah, kun zo kun yi ta ba da kariya, to ya za ku yi da munafukai? A cikin mu akwai wanda yake inkari akwai munafukai zamanin manzan Allah? Akwai wanda yake inkari?
Babu.
To amma da me muka tabbatar da munafukan? Da nasi. Da nasi. Na farko, duk wanda Qur'ani ya nuna mana ya ce wannan mun fidda shi daga cikin sahabbai, ya fita. Duk wanda hadisin manzo Allah ya nuna mana ya ce wannan mun fidda shi daga cikin sahabbai, ya fita, ya zo munafiki.
Kwarai kuwa.
Daga cikin su Allah ya nuna wasu, ya ce a allazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, ko wala yahlifunna in aradna ila al-husna wallahu yashhadu innahum lakazibun. To waɗannan mu ne muka fidda su daga layin sahabbai, muka ce ƙarya suke, ba sahabbai ba ne, ko Allah?
Allah.
Masha Allah. Akwai waɗanda Ƙur'ani ya faɗa mana cewa idan aka ce wa zaqilahum ta'alau yastaghfir lakum rasulullahi law ru'usuhum, ku zo annabi ya nema muku gafara, kawai da kai su ce ba su yadda san ba sa so, karkatar da kai ba sa so. Haka ne? Allah ya ce wannan ko ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara, Allah ba zai gafarta musu ba. Wannan sun fita daga cikin sahabbai ko sun fita ba? Sun fita ko? Da mi mu muka huda su ko Qur'ani? To muna so lokacin da ka zo kake ƙoƙarin fidda mana Sayyidina Anas daga cikin sahabbai, kai ma ka kawo irin wannan nasi. Ba mu ne muka dama muka fidda waɗancan ba, Allah ne ya fidda su, manzo Allah ya fidda su. Kuma ba mujarradin sabo ba ne. Da mujarradin sabo ne, waɗancan da suka zo, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna, saboda saƙon su Allah ma ce musu ya ba su da hankali. Haka ne ko?
Na'am.
Amma duk da haka sai ya kawo kalmar gafara ya sanya ƙarshen ayar gaba, wala wannan sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, ko sai ce mi wallahu ghafurur rahim. In kai tare da manzon Allah, rishin kunya da rishin mutunci ne zaka wa manzon Allah ya fidda ka daga wannan da'irar, amma ba mujarradin sako ko wani iri ba. Duk abin da kai kana na ashabi, amma in ka taɓa janabin manzon Allah, kai masa rishin mutunci da rishin kunya da tsageranci irin yadda wasu suke yi yanzu, to ka fita. Shine zunubin da yake fidda sahabi daga sahabantaka, ba wani abu daban ba. Shi ma kuma wanda ya shiga wannan da'irar mai faɗi mai tsada, to.
Ba za ka iya fidda shi ba sai da nassi na Qur'ani ko na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kawai ka zauna kawai ka ce ai yaki Imamu Ali, astaghfirullah, ba ma haka ya kamata in faɗa ba. Ka ce ko da aka tashi a waƙatu Jamal bai goyi bayan Imamu Ali ba masalan, ko Asifin bai goyi bayan Imamu Ali ba, shine hujjar ka na fidda shi daga musulunci. Wannan hujjar ba ta yi ba, ba ta yi ba. Da sai da Aisha radiyallahu anha aka waƙatu Jamal, ka fidda ta?
Na'am.
In ka fidda ta, ka rasa uwa.
Na'am.
Amma a'a, ba lallai ba ne ya rasa uwar. Dalili, sai in ya yarda mumini ne. Yawa, ba wai ya rasa uwa itlaqan ba, sai in ya yarda mumini ne. Idan bai yarda mumini ba ne, da mu uwar shi tana wata tashar daban, ba a gidan manzo Allah take ba.
Na'am. Na'am.
Amma in dai mumini ne kuma ya fidda sai da Aisha daga wannan da'irar, to ya rasa uwa. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum Wanda ya taba sai da Aisha ya rasa uwa.
Ummatu.
So wannan dole ne mu tsaya mu kalla. Magana na ƙarshe da zan yi cikin minti 10 da aka ce an bani akan hukumar, ko na gama sai na da minti na 10. A jiya al'umma duk mun samu wani relief saboda sanarwar da sun yi magana da baki ɗaya a inda na gani a rahoto cewa kamar ba buƙatar a haɗa su zama da wannan mutum, amma ni ina da dalili. Hana shi kaɗai a gwamnatance, ba a tilasta mai ya zauna da malamai ba, nasara ce a wurin gaugau.
Gaskiya ne a wajen
Kwarai, ya ci karen, wato malam fa ya gagara, malam fa ya gagara.
Haka suke faɗa ba.
So da duk abin da malam yake faɗa ba gaskiya ne.
Yanzu ma ana wannan abun.
An rasa yadda za a yi da shi a ilimance, sai dai amfani da ƙarfin azzalumar gwamnati. Ba haka suke faɗa ba?
Yanzu nan ana abin nan ba haka suke cewa.
Suna cewa dama Sun fara faɗa cewa daman kuma wiyawa da haka suka yi abin da suka yi, ƙarfin gwamnati aka sa aka danne malaman gaskiya aka ɗaga wasu. Ba haka suke cewa ba? Dan Allah ina roƙo, dan Allah malaman nan da suka je suka ce ma gwamna ba buƙatar a zauna da mutumin nan, su ƙara bitar wannan matsayin tasu. Wallahi ba ta yi ba. Malam ya gagari kowa, malam ya kawo abin da kowa ya san gaskiya ne, an rasa yadda za a yi da shi, an ruga gidan gwamnati an ce ta tilasta shi ya fasa. Abin da za a ce kenan.
Gaskiya ne.
So da haka yanzu ba da ilimi aka ci nasara akan malam ba, da zalunci aka ci nasara akan malam. Haka za su faɗa. Dan Allah a sake diba wannan, ai bitar matsayin nan, ya zo a zauna da shi. Daman ya faɗa, na ce kuna ce gwamnati ta shigo, to ina so in faɗa muku, a majalisar dokoki babu Ibn Asakir. Ku hana idan ku barci, ku dubo littattafan da nake dubawa, in babu ku ce babu. Haka yake faɗa ko? To ba a duba ba, gwamnati ta ce an hana wa'azin shi daga yau. Kuma malamai suka je sai suka ce gwamnati ba buƙatar a haɗa mu zama, kamar malamai suna so su sun sani ba. Dan Allah, in dai ana so a yi inƙazin al'ummar da suka fada da waɗanda aka share wa fage su fada, to a rufe bakin mutumin nan da ilimi ba da ƙarfin iko ba. So da haka Maulana Shaka Bakar Makace kuke nan, saƙonmu zuwa gare ku, lalle a roƙi malamai su sake diba wannan matsayin. Gwamnati tana da iko, shi ma sai faɗa yake gwamnati ta haɗa mu zama, gwamnati ta haɗa mu zama, bayan babu wani nau'i, ba wani ɓangare wanda ba su neme shi ba ya ƙiya. Abinda na ji wanda ya bani kunya, wayansu da mara Rabiu Rijiyar Lemo ko? Shi bai san ina ga an naɗa ba. To dan Allah, ya za ka bari wannan wayar ta fito kuma ka zo ka tara 'yan kowaye ka ce wai kana nema a haɗa ku? Mutumin da yake cewa a cikin muƙaddima zai yi magana da kai ne ta mutu, kana ta na ji tsoro. Kuma ka dawo kana ce wai a haɗa ku. Ga Maulana Shabul Fatahin, saƙonsu ba iyaka. Maulana Shabakar Maɗatai har sharuɗa ya sa ya sako Dan a zauna.
Gaskiya.
Ya ce kai sharuɗan nan in sun ma yawa na sauke, ka zo a zauna. DP1 sharaɗa kuma a labirarin ka. Kar ka ce sai ka zuba mai motar kamar ya ƙare ko ta yi faci. Zo maka za a yi, ba kai za ka yi ba, a library ka.
Bonus kan bonus.
Duk littafin da ka sayo ka ɗora akan kanta ka wanda ka yarda da shi ne, to da su za a yi. Shi a bakar makata ya ce ba zai zo da kowane littafi ba, ya ƙi. Hawariyawa sun rubuta takarda sun je, yaƙi. Amma ya tare a kowaye ya ce wai an ƙi. Dan Allah ka ji magana. Shi ya ƙi, amma in ya tara su sai ya ce an ƙi. To da Allah an ƙi nan, shi yana cewa malaman musulmi su suna cewa ya ƙi. Gwamnati, madadin rufe masallacin shi da farko, ki zo ki diba wane ne yake, ki tilasta shi. Wanda yake a tilasta shi a zauna. Amma ni dai ba na goyon bayan ya sha haka nan kawai. A riƙa sha kan gwamnati yana cewa ya je a kare wannan shedanin da ilimi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Tsayar da shi.